أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawar irin na addinin Musulunci. Alhamdulillah, a yau ma kuna tare da mu akan amsa tambayar wani ɗan uwa da ya mana tambaya cewa ya yi mafarkin ƙusoshi da allurai, yana aman su, ma'ana yana aman ƙusoshi da allurai. To malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin yana aman ƙusoshi da allurai, a gaba ta farko malamai suka ce wannan mafarki alama ce ta fitar da damuwa. Na'ana dai wannan mai mafarki akwai wata damuwa da yake fama da ita, Allah subhanahu wa ta'ala zai raba shi da wannan damuwa, zai fitar da wannan damuwa, zai huta, zai dawo ya zauna cikin nutsuwa, wannan damuwa ta zama ta kauce. Sannan malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da rabuwa da wani baƙin ciki da yake maƙare a cikin zuciya, Allah zai kawo sanadiyar fitarsa, Allah zai kawo waraka. Sannan malamai suka ce wanda kuma yake fama da maganganu irin na mutane, wadda maganganu ake yi a kansa masu zafi, ko maganganu ne suke damunsa masu ƙuntatawa, to malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala zai warware masa matsaltsalin nan, ma'ana zai huta da wannan maganganu masu zafi da suka tara a zuciyarsa. Wani dalili zai zo da zai sa maganganun ya rabu da su, ko ya fitar da maganganun ya huta. Kun san Larabawa suna cewa labudda lil masduri an yatanaffasa, ba makawa mai ciwon ƙirji sai ya yi numfashi akai akai. Ma'ana dai duk wanda yake fama da damuwa, idan ya rasa gun da zai je ya faɗi damuwarsa, sai ya zama yana cikin kunci, yana cikin damuwa. Amma idan har Allah ya sa ya samu wani guri da zai je ya furta wannan damuwa ko ya fitar da damuwar ga wanda suka cusa masa ita, to insha Allahumma rabbi sai ka ga ya dawo ya huta, ya dinga jin yanzu ya samu sauƙi. Sannan malamai suka ce a mafarkin allurai da ƙusosi mafarki ne da yake nuna tuba daga Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala da aikata abubuwan da ba su dace ba, sannan kuma tsarkake kai, a tsarkake rai daga abin da ya ce cutar da kai ko wasu. Insha Allahu idan har mutum ya yi mafarkin yana amai dan allurai da ƙusoshi, to ana nuna zai tuba, zuciyarsa za ta tsarkaku, zai huta da wasu damuwoyi ko wasu matsaltsalu da yake fama da su. Gaba ta biyu, malamai suka ce idan allurai da ƙusoshin sun jawo ciwo kafin su fito, ma'ana sun ta ciwo, sun ta jawo wasu abubuwa, ko ya ta aman wasu abu ko kayan cikinsa ko wani abu ne kafin su fito, malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da wahala da ta gabata kafin samun sauƙi. Ma'ana dai dole sai ya ɗan sha wasu wahalhalu, ya sha ƙunci, sannan Allah ya raba shi da wannan yanayi da maganganu da yake fama da su da wannan kunci ɗin. Sannan malamai suka ce mafarkin zai iya zama sakamakon haƙuri da juriya a kan maganganun mutane da suke yi ko zaluncin da suka yi masa. Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna yanzu zaluncin da aka yi mara a baya ya zo ƙarshe, ko kuncin da aka sa shi a ciki ya zo ƙarshe, yanzu in Allah ya yarda zai samu sauƙi, komai zai riga ya wuce, babu matsala. Malamai suka ce idan kuma sun fita ba tare da ciwo ba, ma'ana su alluran sun fice daga cikin sama, ma'ana da ta amansu da allurai da kusoshin, sai ya zamana cewar babu wani wahala cikin aman ko ciwo, ya zamana ai sun fita cikin sauƙi. To malamai suka ce alama ce ta sauƙi da kuma warware matsala da dawowar nutsuwa ga rayuwarsa. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa sauƙi, komai zai zama da cewar ya zo ƙarshe, kunci ko damuwa ko tashin hankali da yake fuskanta duk dai Allah zai kawo ƙarshensa, ko Allah ya kawo ƙarshensa, shi yasa ya ga yana amansu. Don haka malamai suka ce idan sun fita da ciwo ɗin, in sun fita ba tare da ciwo ba, yana nuni ne da waraka da salama a rayuwa.
Abubuwa za su gyaru in Allah ya yarda, komai zai dawo ya riga ya wuce ba tare da ya shiga tashin hankali ko damuwa ba. Sannan gaba ta huɗu, malamai suka ce amansu da yawa, ma'ana ya zama an yi aman allurai da yawa, malamai suka ce yana nuni da yawan damuwa ko kalaman cutarwa da ake riƙe da su a zuciya na dogon lokaci. Ma'ana dai akwai wasu abubuwa da mutum ya riƙe na matsalar da yake yi tsakaninsa da mutane, sun taru a ransa, sun kuntata masa, iya jin tsawon lokaci yana fama da su, ya rasa yadda zai yi. To malamai suka ce wannan shine alamun abin da mafarkin yake nunawa. Don haka kai tsaye wannan mafarki abin da yake nuni zuwa gare shi kenan. Mai mafarki sai ya dage ya ta haƙuri, domin Allah subhanahu wa ta'ala zai ya kawo mar ƙarshen wannan al'amari na wahala ko kunci da yake fama da shi. Amma ba wai nan take da ya tashi daga bacci ko kwana ɗaya biyu zai ga abin ya miƙe ba. Ana nuna masa kila ya ɗau lokaci, kila kuma ba zai ɗau lokaci ba. Sannan malamai suka ce haka kuma yana iya nuni da yanke alaƙa da mugun hali ko mummunar magana. Idan har mutum ya zama ya yi irin wannan mafarki, to zai yi bankwana da wani mummunan hali nasa, zai rabu da shi da kuma wata muguwar magana da ya saba yi. Malamai suka ce bayan aman mutum ya ji sauƙi, ma'ana idan har mutum dama yana jin a mafarkin yana fama da wani yanayi, so bayan ya yi aman sai ya ji cewa yanzu ya huta, ba wasu matsaltsalu, komai ya wuce, bai da damuwa. To malamai suka ce wannan mafarki alama ce ta alheri da zai zo masa insha Allahumma rabbi, ko budewar al'amura nasa da suka hargitse ko suka rikice, da kuma canji mai kyau da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi masa game da wannan yanayi da yake ciki. Don haka wannan shine ma'anar wannan mafarki. Don haka malamai suka ce shi idan har mutum ya zama ya yi irin wannan mafarki, malamai suka ce yana iya zama gargaɗi ne da mutum ya kiyaye harshensa, ya guji shigar da harshensa inda bai dace ba, ko ciwa mutane mutunci, ko cin zarafin mutane, ko kuma wulaƙanta mutane, ko yin gulmar mutane. Malamai suka ce ko kuma yin ƙarya, ko kuma dai kalamai da ke cutarwa. To wannan shine malamai suka ce domin baki yana iya wakiltar magana da niyya gaba ɗaya. Don haka mai wannan mafarki ana nuna masa ya kiyaye bakinsa, ya daina shigar da bakinsa cikin abin da bai dace ba, ballantana cin naman mutane ko wani gulmarsu. Lallai hakan zai iya zama matsala ga rayuwar mai mafarki. Wannan shine insha Allahu rabbi. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, yafe mana. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Kada ku manta ku yi mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.